Sai da su a cikin gidan aure wannan sa'adar take shigowa. Yi mana magana akan nutsuwa, sannan mun yi magana akan mawadda, akan ta muka kwana. Wanda kuma yau bayaninsa da zai tashi shine to samun soyayya ma mai cike da jin ƙai a cikin gidan aure, shi ma za a same shi kafin fa a samu wannan sa'adar ta gidan aure. Malam Abdulkadir, barka da zuwa wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ka ji dai ɗan bayani da na yi, mun ka yi magana akan nutsuwa, mun yi ma akan mawadda. Za ka ɗan yi ɗauraya ne sai ka gangaro saboda a tunasar da masu sauraro?
To, kamar yadda mai gabatar da shirin ta buƙata, a satin da ya gabata a wannan fili an tattauna ne akan ina sa'ada take a gidan aure. Kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata, dukkan wanda ya aure da wanda yake sha'awar yin aure da wanda yake yin fatan yin aure, mace yake ko namiji, tunanin da yake ƙwaƙwalwarsa shine zai samu wani abu na jin daɗin duniya ko na samun hutu ko na samun nutsuwa ko farin ciki. Duk da wasu za su ce ai wani yakan yi aure domin ƙeta ko don musguna wa ɗaya matarsa ta gida. Wannan yana ciki, zai iya zama daga cikin dalilai, amma babu wanda yake yi aure don ya sha wahala, don ya shiga fitina. Wani yakan shiga fitinar ne saboda bin son zuciyarsa, amma mujarradan bai yi wannan don haka ba. To muka ce mutane suna yin ƙoƙari kala-kala domin su samu wannan sa'adar a gidan aure. Kuma ƙoƙarinsu yana bambanta ne gwargwadon abin da suka fahimta shine sa'ada. Da yawan lokaci muna zaton abubuwa da yawa yadda muka faɗa satin da ya gabata su ne sa'ada, sai mu tafi neman su. Wasu mazan sukan zaci ka auri wacce in ka ce ket za ta ce to, in ka ce mata ka kalli yamma ka ce nan ne gabas sai ta ce to.
Duk abin da ka ce.
Suna zaton wai shine cinyewa ko sa'ada.
Ta ce nan
Za ka kai lokacin da ba ka buƙatar ka ba da umarni.
sosai.
A lokacin neman kawai a saki jiki da kai ake ka samu aminci. To a sannan kuma wannan umarnin da kake son bayarwa wane ranar zai ma. Mu duba a cikin mazauninmu ko akwai mutumin da da an san shi boss ne, in yayi tari za a gigice. Amma yanzu shi yake jawo yara su zo jikinsa a saki jiki da shi an kasa. Wannan ba shi ne sa'ada ba. Muka ce akwai mata da yawa da sukan zaton mallakar mijinsu shine sa'ada.
Shi ne sa'ada.
Duk abin da na ce shi zai yi. Ba shi ne sa'ada ba. Akwai lokacin da yadda na kan faɗa 2000 sai tafi miki zaman mijin. Ya ishe ki, kina da 'ya'ya da jikoki, kuna rayuwarku, shi kawai wataran wahala ne ma shi gurinki. Wata dattijuwa muna tattauna da ita ta ce ai in ta ji ƙananan 'yan mata suna cewa wai miji ya tafi ya kai dare bai dawo ba, ta ce sai in ji kamar in kwakkwaɗa musu mari. To ya tafi mana ma ya baka ka huta.
Gaskiya. To ka huta.
Wallahi ita tana faɗa to daga inda
Kuma irin wannan ma in ana zaune taron faɗa ne fa ƙarshen zancen.
faɗa ne ƙarshe ko ya hana ki sakat. Ka gani to?
Ko ta faɗi wata maganar da za ta ɓata min rai sai faɗan ya taso.
To yadda ta ce to daga inda za ka gane abu ba sa'ada ba ne, idan ke mace ce ki kalli wasu tsarekun ko da suka girme ki ko da suka yi ƙasa da ki, za ki ga abin da kika ɗauka shine sa'ada su a gurin baya cikinsu. Yanzu akwai wacce ta ɗauka ta auri mai kuɗi ya kashe mata kuɗi ya mata ko shine kaɗai sa'ada a gidan aure.
Wane mutum?
Ki je ki hira da matan wasu masu kuɗin. Za ki ji suna cikin damuwa da tashin hankali da yanayin da ba za ki fatan ki kasance a ciki ba. Tunda wata za a yanayin da take ciki zai kai ta har ga saɓon Allah. Idan ba ta samu mashawarta na gari ba zai banzantar da ita da har sai ta tafi tana neman wani namijin a waje. To kin ga ina sa'ada? Wata ta nemi wulaƙantacce, ba wulaƙantacce na ɗan adam ba, lallai Allah ya karrama ɗan adam, amma ta nemi wanda ajinta bai kai ta kula shi ba. Wani boyi-boyin gidanta ne.
Yauwa.
Bai kai tana yana gaishe ta yana fargabar ta amsa ko bata amsa ba, amma haka za ta dawo da kanta can ƙasa, ta tozartar da kanta, ta tozartar da haƙƙin aure saboda matsalar da take ciki wacce shaiɗan ya kambama mata ita, ya mayar mata da ita sunanta damuwa.
Bisa girmamawa.
Za mu samu lokaci wata ran mu shiri bambancin matsala da damuwa.
Da damuwa. Gaskiya suna da bambanci kam.
Suna da bambanci. To wasu da yawa sai suke ɗaukan wannan ne sa'ada. To amma a haƙiƙanin gaskiya abubuwan da suke sa'ada a gidan aure sun bambanta da abubuwan da ake gani sa'ada a wajen aure. Idan kina ganin a wajen aure ki samu namiji Wanda zai kashe miki kuɗi, zai lura da ke, zai ririta ki, shine sa'ada a gidan aure, a wajen gidan aure, to a gidan aure ba shi ba ne. Sannan akwai kala biyu na sa'ada, ɗaya ɓangaren da muka faɗa wacce take unrealistic, wacce ba za ta samu ba, ma anzalallahu biha min sultan, babu ita ma, ba zai yiwu ba. A cikin yanayin da muke ciki na rayuwa, kai ka san halin 'yarka, kan ka gama magana ta fara baka amsa, ka san halin ƙanwarka, ka san halin yarka, ka san halin mahaifiyarka idan za ka yi adalci. Amma ka ce kana so matarka ta bambanta da su gaba ɗaya, ita ta zama ta daban ce kawai don kai ka ji daɗi. Akwai abubuwan da ba zai yiwu ba. Hakanan kulawa, da yawan mata musamman 'yan mata sukan yi kuka samarinsu ba su yi musu waya sai sau ɗaya. Mijina in ya fita bai mun waya. Mutane da yawa kowa sha'anin da yake gabansa ya ishe shi. Mafi yawan lokaci Anty Lami za ta iya faɗa, mai lokacin kiranki sau uku, sau huɗu, sau biyar da baki irin kula da kike buƙata bai da aikin yi.
Ne sosai. Wanda ya fita nema ta ina.
Ko kuma yana wanda kuke ga gane miki wallahi yana fitar da lokaci ne a cikin lokacinsa sanda ba shi da lokaci domin ya faranta miki wanda ba zai ɗore ba. Amma kina son nagari, hafizin Ƙur'ani, mai kula da ke, mai imani, mai mutunta zuriyarki, mai kaza, ba ma cewa Allah ba zai iya samar da komai ba, amma ki kalli kanki ke kuma kin isa farashin da za a biya in an samu irin wannan. To daga ƙarshen shirin sai muka ƙarƙare muka ce inda sa'ada take a gidan aure a can muke barin a zoman a ragaya muke barinsa. Har takan kai mu wasu abubuwan da za su saɓa wa ma abin da shi ne sa'adar. Daga cikin sa'ada shi ne muka faɗa da akwai cikin sa'ada soyayya ta gaskiya mai cike da tausayi, wanda wannan kuɗi baya siyanta. Allah ne yake saka zuciya ta zauna lafiya da ‘'yar uwarta zuciya, kuma ana samun wannan ta hanyar kiyaye dokokin Allah. Ka kiyaye dokokin Allah sai Allah ya kiyaye ka. Lokacin da ka ƙirƙiri ko kuma ka shimfiɗa alaƙa tsakaninka da iyalinka ta su ji tsoronka, su girmama ka, su ka zama zaki mai barazana a gurinsu, to ba za a samu kuma mawadda da rahama ɗin ba. Shi ya saka aka faɗa daga cikin manya-manyan siffofin ma'aiki taushin hali. Wannan sai ya saka soyayya. To sanda Allah ya faɗa ya ce idan iyayenku sun tsufa kar ku ce musu uffin. To sanda ka ragargaje, ka tsufa, ka koma, daman an halicce ka daga rauni sai ka samu ƙarfi sai kuma ka koma za'afin wa shaiba.
Ƙarfi.
To sanda kai wannan raunin ba tsoronka kake ji ba, barazana kake so ka dinga yi ba, so kake a ji ƙanka.
A jiƙanka sosai.
Warhamhuma kama rabbayani sagira.
Ma rabbayani sagira.
Allah ka tausaya musu ka ji ƙansu kamar yadda suka ji ƙaina ina yaro. To lokacin da ya zama alaƙarka da iyalinka wacce ka gina ɗin, abin da kake ganin shine sa'ada, ku biyo ni gidana, ai ni na isa in na yi magana wallahi a'a a'a tsaya mana. Idan
Ba ma shi wanda yake shakka. Kuma a dinga fargaba ma ba wanda ya isa ya gaya masa ya ji.
To wallahi za ka zo lokacin da kana buƙatar a gaya maka ka ji. Saboda haka sa'ada ba ta cikin ka zama a gidanka zaki, giwa, dukkan nau'i da kake faɗa na girma da ɗaukaka da isa. Da yawa waɗanda suka yi shekaru da yawa ku je ku tambaye su mazajen. Suna zama baƙi a gidansu. Baƙi wani, wato wani irin azanci da suke saka shi masu nazari, ka zama baƙo a garinka. Gidansa ne bai da wanda za su hirar minti 2.
Gidansa.
Wallahi yana da 'ya'ya jikoki sun kai 50 misali, bai da wanda za su hira ta daɗi ta minti 2, an ware shi.
Duk an ware shi.
Sai dai ya yi asusu ko ya sa wani ɗan ɗansa za su iya kula da shi ta dukiya. Amma lokaci da jin ƙan da yake buƙata babu. Wani zai ce to shi wani habba malam. Lokacin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a'a, sanda Sayyidina Rasulullahi jikin shi ya nauyi, sanda zai wafati a rashin lafiyan shi na bankwana, gurin ƴaƴan matar shi ya koma, Nana Fadima, Nana Aisha.
Ya samu ma yanayi na nishaɗi ma.
Da ya koma gurin Nana Aisha menene wancan abin ya enjoying, ta ce mukan yi ƴar tsere da Annabi. Na taɓa wuce shi ya zo shi ma wataran ya taɓa. Wannan alaƙar da ya ƙulla ɗin ita ta zo ta zama masa rana sanda ya girma. Sanda ya zama jikin shi yana buƙatar wannan kulawar, a haka ta kula da shi tana jin daɗin kula da shi. Amma abin da muke gani na yau da gobe, mata ce aka ce mijin bai da lafiya, Anty Lami ta ce ita ba za ta iya jiyarsa ba. Sai dai a ɗauke shi a kai shi family house ɗinsu can.
Wani ya yi.
Eh, can su kula da shi. In ya ji sauƙi ya ga zai iya mori ya dawo.
Ai, ya dawo, ya dawo.
Amma dai ita a nan in ba a ɗauke shi ba za ta bar gidan ta bar yaran. To mafi yawan lokaci lokacin da muka yadda cewar da kuɗi da iko da tsawa da wannan shine ko kuma muka yadda soyayyar zamani ta gangan ita ce a'a, dole in kana son wannan sai ka salallaɗa ka shiga zuciyar abokiyar zamanka. Sai kin salallaɗa kin shiga zuciyar abokin zamanki kin yi sheka. Idan kika wannan shekar to shine zai taimaka miki ki samu abin da shine ake so, shine kuma sa'ada a gidan aure. Yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, lallai ne a cikin waɗannan abubuwan samun nutsuwa a gidan aure, samun soyayya mai tattare da tausayi wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya fassara ta da mawaddatan wa rahma da jin ƙai, to shine abubuwan da mutane idan sun same shi sun samu sa'ada a gidan aure. Amma wasu abubuwa da za su yi ta zuwan mana kai means ne. Wani zai ce malam ya za ka ce ba kuɗi ne sa'ada ba? Kuɗi ba su ne ba su, amma za a iya amfani da su a samu sa'ada ne. Akwai wanda sun samu sa'ada ba masu kuɗi ba ne, suna cikin rayuwar da duk wanda yake da hankali zai iya yin musu hasadatta saboda gwaɓi da alheri da yake cikinta. Hakanan in ka ce ɗaukaka ne, hakanan in ka ce umarni ne, akwai mutumin da za ka gani a gidansa zai ce maka ya shekara bai daki ɗansa ba, amma suna ƙaunarsa yana ƙaunarsu. Akwai wanda za ka ga yana biyan kuɗin makarantar 'ya'yansa da ƙyar, amma yaro in ya kai shekara 15 so yake samu kuɗi ya sai ma hula.
Lallai kam.
Ga wani kuma yana kashe 'ya'yansa miliyoyin ɗaruruwa, amma da ke bai iya dabarar cusa soyayya ba, so suke ya mutu a samu farar gawa. Saboda haka wannan means ne, kada wanda ya kai matsayin ya aure ka ga wai ba za ka iya zama lafiya ba. Ka ga wai abin duk kuma abin da za ka nema na sa'ada, ka yi ƙoƙari kada ka yi abin da zai rushe wannan abin. Duk abin da zai jefa damuwa da za ta daɗe shaiɗan ya nema ta ban ruwa a zuciyar abokin zama, 'ya'ya ne, mata ne, miji ne, duk abin da zai sa damuwar da za a dinga yi mata, shaiɗan zai dinga yi mata ban ruwa ta dinga girma tana isa, to kada ka yi shi. Idan ka yi shi duk abin da ka samu a can ƙarshe ɗin ba alheri ba ne. Kuma ba zai zama maka sa'ada ba, zai zama maka tashin hankali ne. A kan haka sai gaɓar shirin na biyu muka ce to wane hukunce-hukunce ya kamata a yi, wane matakai ya kamata ka ɗauka gurin maganin abubuwan da kake ganin matsala ne a gidan aure, waɗanda kuma ba za su taɓa waccan sa'adar ba.
Sa'ada.
Tunda dole in aka ce Bahaushe ya ce zo mu zauna, zo mu saɓa. Aka ce ya aure yaƙin mata. To daga yadda malamai sukan faɗa, kai da ganin alaƙar mace da namiji a gidan aure, ka san wata alaƙa ce banda da akwai sa hannun Allah a ciki.
Sosai.
A zauna lafiya kam da wahala. Kusancin ya kai.
Shekara 1000 annabi dada.
Kuma 24/7 in ji Turawa.
Eh mana.
Babu weekend.
Ba hutu kuma.
Ba
Ba annual leave.
Ba annual leave yau da gobe ma ya Allah ya Allah. To dole za a samu abubuwa. To amma abubuwan da ake samu a gidan aure muna kasa su gida biyu. Akwai waɗanda issues ne, akwai waɗanda kuma natural ne. Daman akwai su. Shi ya sa wani malami mai azanci ya siffanta aure kamar da gangar jiki. Ya ce haka kawai wataran lafiyar ka ƙalau sai ka tashi jikinka yayi nauyi, ka gaji ko wani gurin ya maƙale. Ba ka buƙatar ka sha komai. Da kankin kansa wannan jikin zai koma normal.
Zai koma ya warware.
To haka gidan aure yake. Wataran kawai za a samu wani ɗan bend baya buƙatar wani intervention ko wani magani ko ɗaukan wani mataki, da kansa zai tafi. Yanzu wanda ya aure da yawa sai ki ji matan shi na farko suna cewa yanzu ga wata ta zo tana kaza tana kaza ya ƙyale ta. Yanzu ya yi haƙorin hankali, ya gane wannan kaza da kazan za ta zo ta daina.
Ko ana juya shi.
Da kanta za ta zo ta daina. Ya gane ashe wancan baya da ya dage sai sun daina ɓata wa kansa lokaci.
Ɓata lokaci ya yi sosai.
To akwai issues. Yanzu mace sai ta zo wata mai hankali da muka taɓa tattaunawa da ita sai ta ce irin auren wuf da ake faɗa an talami, sai ta auri wanda ta kusa ninka shekarunsa. Da gidanta da komai da wane ne, sai ake cewa sai fa kin taka tsantsan in ba haka sai ya je ya ƙaro aure. Ta ce da kuɗi na zai ƙara, ai na san za a yi. Wai an wa mai sallar dare gafara.
Ya ce ya san a yi ba.
To akwai abubuwan da in kika kalla, kin auri mutum shekarar ki 20, shekararsa 22 da uku.
To sanda za ki kai shekara 50, yana shekara 50, ke kin fara tafiya mai yiwuwa da jikoki da 'ya'ya. In yana da 'yan canji a hannu, ki expecting wani abu. Akwai abubuwan da suke tayar mana da hankali. To daga hoton da za mu bayar don mu maganin su a taƙaice. Duk abin da ka ji matarka tana yi, sai ka ji wani namijin ya ce kai mata ai akwai musu, mata akwai ka, to kakka damu.
Gidan kowa da akwai.
Shi kenan, ashe ɗabi'a ce.
To, Shi ne.
Abin da ya rage kawai ya zan manajin nawa.
Na, shi
Wani dattijo yana zama a wata bayan majalisar matasa, shi kuma ya ce yana jin daɗi ya ji ana wannan shirman da ba zai iya yi ba, kuma san da ya bai ji daɗinsa kamar yanzu ba.
Bai ji daɗinsa sosai.
To in ya ji wani yana teban matarsa sai ya yi dariya ya ce za a zuga wawa.
Aye mana.
Eh, zai kashe nasa auren ba wai wawa za a zuga. Yace duk ɗaya ne. Allah ya ji kan wani kwamanda daga cikin wasu ƙungiyoyi. Aka zo aka haɗa aure tsakanin irin 'yan ustazai ne mata da maza. Da ya zo yana yin bayani sai ke cewa kaffa ku gansu wasu ustazai duk halin ku ɗaya. Ya ce da mu mazan da mu matan kar ku ga wani abu zai iya tasiri a ɗabi'anmu, zai iya ragewa.
Duk haka.
Amma ɗan adamtaka tana cikinmu. Saboda haka wa'innan na ɓangare na farko kenan, wa'inda su idan mun zo kansu ma za mu ba da misalai. Ba sa buƙatar ka yi komai, a zira ido kaɗai ya ishi mai hankali. Kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. To akwai ɗabi'un da in dai kana da hankali ka fahimci mace in ta yi dariya za ka yi. Akwai ɗabi'un da in kina da hankali kika fahimci namiji dariya za ki. Akwai ɗabi'un da halitta ne. Ke daga jin Allah ya halatta wa namiji ya auri mata huɗu. Daga jin kafin zuwan addinin musulunci maza sukan auri mata fiye da 10, 20, 30. Ke kin san ko da ba sa buƙatar su an ƙawata musu, zuyyina linnasi hubbu shahawat, an ƙawata musu tunda akwai da yawa da za ki ga ke a matsayinki na matarsu in kika zauna kika cire son zuciya kika tambayi ranki me yasa wani zai aure, za ki ga bai da hujja. Idan ku biyu ne ku uku za ki ga ku ma ɗin fama kuke. To ai ya ishe ki ki gane ashe wannan abin halitta ne, ɗabi'a ne.
Halitta ce.
Wata shaƙiya da na ga sun saka status suke cewa aka ce ga mijinki shekarunsa 80 ne ko 70 da nawa, amma har yanzu yana kallon 'yan mata. Sai ta yi dariya ta buga ƙafa ta ce to sau nawa kare yake wa mota haushi ko ba zai iya tuƙa ba.
A to. Kuma ba abin da ma zai iya.
To yawanci akwai abubuwan da ɗabi'atan ne. Ki kalli shekarun mijinki, ki samu masana, ki samu manazarta, guiding and counseling. Wala in suka gaya miki ɗabi'un mijinki ya daina ƙona miki rai, za ki san me zai. In ma bai wannan abun ba ne matsala. Sannan daga abu na biyu kuma akwai waɗanda suke issues ne. Su ɗin gaskiya ne, wani abun bai kamata a yi ba ko kuma za a iya kauce musu. Amma ko kuma ba duka maza ne suke da wannan ɗabi'ar ba, ko kuma a'a maza mafiya yawa ba sa da wannan ɗabi'ar. To ya zan maganin su? Misali yanzu ki samu miji mai bin maza, mai bin mata, mai neman mata, miji ɗan shaye-shaye, miji mai shan sigari, miji mai gulma, miji ɗan family wanda in kika ce ket a gidansu za ki ji maganar da safe, wanda zai ba wa ƙanwarsa ta dinga siyo miki kayan sallah, tana zaɓo miki atamfa.
Mata. Mai surutu.
To kin ga wannan wasu exception cases ne. Haka nan ka samu mata mai gulma wacce ƙawaye suka fi mata komai. Za ki ga akwai wanda ƙawaye ba ajinta ba ne. Ko kuma ka samu macen da ta ɗaga a shekaru sai ka zo za ka aure ta, ba ta yi aure da wuri ba, ta kai 35 zuwa sama, shine shekarar da yawanci masana sukan faɗa ta zama independent. Tana jin tana da ra'ayi, tana da tunani, tana da tsari, tana da do and don't.
Ƙwarai.
In ta zo za ku ni ban ce jin kai ba, ke kika faɗa.
Jin kai. Ni na faɗa. Ni na ai ma ni ma mace ce na sani.
To idan kika auna sai ka zo ka auri wannan, sai ka ce kuma kana so ta yi ɗabi'un ƙwaila. In kai magana ka ta yi musu.
To. Shi ne.
Kuma ka zo da tsari, to ta ina za a samu?
Babu, babu.
To wa'annan su ne issues ɗin da na gidan aure wa'anda za mu ɗauko sai mu ga wannan hukunce-hukuncen ya kamace su. Amma da ke ba su za mu ɗauka gaba ɗaya ba, shirin wannan na farko ne. Kawai abin da za mu ɗauka shine mu kalli yanayin gidan aure. Abin da muke so duk bayanin nan a taƙaice mu kai gare shi shine ba duka laifi ne na waje yake zama laifi a gidan aure ba. Ba duka abin da aka yi Ka shiga damuwa a waje, za a yi a gidan aure ka damu ba. Ba duka abin da aka yi a waje ka daina kula mai abin in an yi a gidanka za ka daina ba. Da gidan aure da wajen gidan aure duniyoyi ne mabambanta. Ita alaƙa tsakanin mutum da mutum tana zama is determined by the status. Tana abin da yake jagorantar ta yanayinku. Yanzu Hajiya Lami ita ce presenter ta program, ni ne mai magana, magana ta ta fita ta yawa. Da za mu juya in zama ni ne presenter, za a yi magana akan girke-girke ko wani abu da ya shafi, sai kuma ni tawa ta zama kaɗan.
Tafi ai ka fi ni surutu.
Haka alaƙa take. Kada ka ce ɗalibar ka ce ka aure ta mai mutunci mai kaza, amma yanzu ta zama fitsara. A can gurin ɗabi'ar da ya kamata ta yi ta yi a waje.
Shi ne.
Nan ma da ta zo a matsayinta na matarka, wannan ɗabi'ar haka mata take a gidan mijinta. Kuma ka bi tarihi. So da haka ka fahimci ba wani shi ma haka namijin yake.
Ka ce dai mace dai hawainiya ce. Duk inda ta tsinci kanta wannan yanayin to duk ɗaya, duk together.
Wannan namijin da zaki ce huɗu ne ba a gane gabansa, da zaki bi shi wataran inda ya je maula ko gurin da ya je neman tuwo ko gurin da ya tafi gurin wani abu da yake so, zaki sha mamakin yadda ya kwantar da kai. Yadda ya bibbi da dabaru, zaki mamakin wanda ya kasa riƙe mace ɗaya, ya aure guda bakwai 10, amma ya yi aikin gwamnati a ma'aikata ɗaya shekararsa 20.
Don ya samu abin da yake so.
Ya yi zauna da su lafiya?
To.
Wa'innan ya kasa zama da su lafiya. Mai yiwuwa yana nan matar shi in ta gaishe shi ba cikakkiyar gaisuwa ba ta tashi ƙarshe in ya dinga cin mutuncin shi, kuma yana nan ya gaida matar wani saboda ogansa ce.
Ogarsa ce.
Sau uku bata amsa ba, amma yana cewa Allah sarki Hajiya ko waya take, ya kuma kewayowa ta taga.
Ya gaishe ta.
Mutane haka muke.
Haka ne.
Kowa yanayinsa yana canjawa da yanayin inda ya samu kansa.
Inda ya samu kansa sosai.
Saboda haka mu fahimci wannan gidan aure yana da peculiarities, yana da abubuwan da shi kaɗai ya kare ya keɓanta da su. Sannan na uku shine manufa ga hukunci a gidan aure. Kowane hukunci, Anty Lami, yana da manufa. Yanzu hukunci a waje, yawanci abin da kotuna suke damu da shi haƙƙi. Haƙƙi. Shi kuma a gidan aure, manufar gidan aure shine islahi. In yurida islahan, sulhu ake so, wa sulhu khair.
Kai.
Dukkan wani mataki da za ka ɗauka a gidan aure, na yi jama'un mataki tun daga na farko ɗaure mace fuska, tun daga na farko ɗaure miji fuska, har zuwa sakin aure ko hulɗi ko ki fanshi kanki, ana yin sa ne a gidan aure don maslaha. La tadari la'allallaha yuhdisu ba'da zalika amra. Ba ku sani ba ko nan gaba Allah subhanahu wata'ala zai haifar muku da wani abu. Wani abin zai faru kuma wanda yake alheri ne a gare ku ku duka. Shi ya saka babu wani mataki da ake ɗauka a gidan aure a shari'ar mu ta musulunci da ta ba da dama ka yi shi don ka cutar da wani ko don ka musguna wa wani. Ko menene, saki biyu ne, ko ku riƙe su da kyautatawa ko ku rabu da su da kyautatawa. Babu tashar da aka ce manufa a gidan aure na ɗaukan kowane irin hukunci a Anty Lami ya zama wai manufarsa wai shine cin mutunci ko tozarta a abokin zama. Saboda haka mu sa wannan a zuciyarmu. Duk hukuncin da ka ɗauka za ka yi akan matarka, duk matakin da kika ɗauka za ki akan mijinki, ki kalla zai haifar da sulhu, islahi zai kawo, maslaha zai kawo ko ko tashin hankali. Wallahi yadda Allah ya sa sharaɗi, idan baka nufi maslaha ba, ita tukunya idan ta yi bore, wuyanta take fara ɓata.
Sosai.
Tunda a nan ne ƙasar Hausa in mun zo ɗaukan matakai ake akasawa. Kin ga mu a addinin Musulunci ce aka yi namiji ya ƙaurace wa mata sha, aka ce kada ya ƙaurace sai a shimfiɗa. Shi yake yaji namiji. Wai nimra'atun hafadin shuzan, idan kika ji tsoron miji zai wulaƙanta ki ko zai bai. To amma a ƙasar Hausa mace ce take yaji. Tunda kika yaji kin fita daga gidan miji babu izini, mala'iku sun biyo ki, wace addu'a suke miki da ƙura.
Yaji ta tafi gida. Wai, wai, wai.
Kin je gidanku su ma da tasu damuwa sun kuma lafka miki ta, ba su gane me kika kai musu na kukan ba, sun taya ki zagin mijin, ke kuma sulhu kike so, kuma ba za ki samu sulhun ba tunda kin lalata hanyar bin sulhu. To mu gane wannan, duka matakin da za mu ɗauka mu dinga kallon hadafin sulhu zai bayar, maslaha zai kai. Akwai matar da yanzu in ta zo, wallahi da za ta ɓarar da ruwa, da za ka yi mata tsawa, ka yi mata faɗin ta ɓarar da ruwa, ƙarshe sai kun kwan uku ba ku yi magana ba.
Ta ji haushi ba.
To yanzu wannan magana ka sulhu ta haifa ko ba sulhu ba? Ashe in kana da hankali sai ka samar da wata hanyar na maganin wannan kuskuren. Ya zan in tai kaza in dinga gyara mata yadda ba zai haifar da wani abun ba. Sannan abu na biyar shine ya ake yin hukuncin. Yadda ake yin hukunci, akwai abubuwa guda huɗu da ake lura da su. Abubuwan lura da hukunci shine na ɗaya, mai hukuncin zai haifar. Da yawa mukan yi hukunci, wannan maza nake jin tausayi. Da yawa suna tafiya kabarinsu da damuwa cikin ƙirji ta matansu.
Haka dai kake cewa.
Ta matansu ai ya ɗauki abin da matar ba laifi ba ne.
Ai mu.
Ɗabi'ar ta ce.
Amma duk ya ɗauka ya kinshe ya dame shi.
Ya cinsa a zuciyarsa kuma zai mutu da shi.
Ya
Ita kuma ba ruwanta, tana nan ya kululluɓa ta ci wake da shinkafa, tana nan kamar wallahi da kan kifi ba, tana nan da ƙyar take juya.
Eh, ta ɗan kifi a kai. Ba kan kifi ba, kifi da ganyayyaki.
Ai mata sun fi son kan kifi.
Kenan.
Wallahi tana nan sai ka ce a farashi a Najeriya. Tana rayuwarta ballagazar gafila, hankalinta bai kai ganin girman wannan abin da ta yi ba. Shi kuma shaiɗan ya kambama masa girman laifin, ya cika ƙirjinsa da damuwa. Yana nan a gurin aiki a fusace, a rayuwarsa a fusace, a kasuwarsa a fusace, a mu'amalarsa da miji da mutane a fusace. Ya je ya ɗauki hukunce-hukuncen da daga ƙarshe kansa yake azabtarwa. Akwai wanda aka ce ya saki mata sun kai 40 ko 50.
A
To yanzu wannan ko kai aka ce kai ne alƙalin kanka, kai wa kanka hukunci, ai ka san kai mutumin banza ne.
gaskiya.
Sai dai kuma wani abu a dai gun al'umma, idan al'umma duk laifin da suka yi daga ƙarshe, Anty Lami, laifin da suka yi ka yi wa kanka azaba da laifinsu. Su ne da rashin lafiya, kai kuma da shan magani. Mai yiwuwa su suka cutar da kai, ka kasa maganin cutarwar, ka ɗauki hukuncin da zai zubar ma da mutunci a cikin al'umma. Wani ɗan uwa mai albarka yake ban labari, sun samu saɓani da matar shi, to dangin sun shiga har sun yi abin da bai kamata ba. Sai ya ce ai zai kai dangin matan wallahi kotu zai je.
To.
Sai na ce mishi da yayi ka je kotu amma da sharaɗi. Idan ka je kotu sai ta ɗaura baban matarka ko ta ɗaura baban matarka, kuma sai ku dawo gida ka ce matar ta so ka ta girmama ka.
To. To. Kai a ta
Kuma in ka samu matsala da matar sai ka kai ƙara kurkuku inda babar take a ƙulle.
ko baban.
Na ce ɗayan biyu ne, ko kai haka ku dawo ku zauna kai da 'yan nan ka san ciki na ciki, ko kuma ka sake ta.
Mm. Wai ita za ta zauna ma
Na ce to in ku sakinta za ka yi, ka sake ta da kyautata, ba sai ka je kotu. Na ce yanzu duk wanda ya ji an ce ka kai surukanka kotu, ba mai tambaye ka me ya faru, a mara mutunci kake da ka je neman wani auren, wallahi a kotu suka rabu da mutum haka.
kotu. Ƙwarai.
To kaga laifinta ne kuma sun cutar da kai, amma idan baka fahimci yanayin hukuncin ba, baka ga girman me zai haifar ba, to zai je ya jawo maka kai ya zama kai ne mai laifin, kai aka yi wa laifi kuma kai aka yi wa hukunci. Kamar yadda gwamnatocinmu suke, mutum ya kisa ko ya mummunan laifi amma a bashi gidan haya kyauta, a dinga bashi abinci, baya aikin komai.
Yadda ka faɗi haka fa sai wani ya zaci wani abu daban. Faɗa musu wanne ne gidan hayar.
A'a, bursin.
Aha, shi ne ai.
To ai ya kamata gwamnatoci su samu hanyar da za a dinga morar wa'annan, su daina cin abincin kyauta.
Su ma ba? Ka san da ni dai muna yara da ike unguwarmu cikin birni wajen gidan sarki, wallahi sai ka dinga ganin su suna bi guri-guri suna shara, kai har kwasar kashi suna zuwa su yi.
Eh, eh, haka, haka, wallahi haka ne, wallahi haka ne, wallahi haka ne.
To amma na yanzu 'yan gata ne, su yi laifin kuma su je ɗin.
Kuma wallahi kamata a dinga ba su dukkan aikin wahala.
Ƙwarai da gaske.
Dukkan wani abu da ƙasa za ta mora, in saƙa za a koya musu dinga wa makarantu saƙa, in wani abu ne gwamnati ya zama a jikinsu za a matsi kuɗin tafi da gidan.
Lallai kam.
Wallahi.
To.
Sannan abu da za mu tsaya a kansa wanda in Allah ya kai mu sati na gaba za mu wani yanayin dai in mun samu dama
Wani yawwa yawwa.
za mu shine abin da za mu tsaya a kansa shine yadda shine abubuwan da ake hukunci kamar yadda muka faɗa. Ba duka ba a yi wa ɗabi'a hukunci. Ɗabi'a manajin ake koyan zama ake da ita.
Sosai.
Mata sun fiye musu, to mata aka ce ba matarka ba, to ya za ka zauna da ita?
Mata ba, to shi kenan.
Maza sun fiye girman kai da son a girmama su, maza aka ce to ba mijinki ba ko, to ashe ko na rabu da wannan zan iya samun wani ko?
To ba kaɗai ba shi kaɗai ba. Kuma duk wanda na aura haka yake.
Haka yake ko mafiya yawa ko? To ba duka laifuka ake ma ɗaukan hukunci ko a yi tunanin ya za a yi ba. Ƙarƙarewar da za mu yi shi ne, shi aure kamar rigar kariya ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa yake cewa idan mutum ya mutu baya shirka da shi, Zai shiga aljanna, haka ya zo a cikin hadisi. Sai aka ce to shi ma aure kamar tauhidi ne a zamantakewa. Lokacin da mutum ya aure ki ko lokacin da kika yadda kika auri mutum ya zama kun yi aure, to kuna da wata rigar kariya wanda kafin ya yi laifin da za a yi baran-baran, kafin ya yi laifin da zai zama tsinanne ɗan wuta a gurinki, sai dai idan abin da ya karya auren ya yi. Amma duka girman laifi da kike gani, ki gane we are not haunted by event, but by the definition we give to an event. Abin da wani ya yi ba kasafai yake cutar da mu ba, yadda muka mu'amalanci wannan abin shine yake cutar da mu. Yadda muka yi gurin mu'amalantar matsala ya fi cutar da mu fiye da yadda ita matsalar ta wata ta faru. To kada mu ɗauka is a bed of rose, wani guri ne kawai na kwanciya da jin daɗi da holewa. A'a, akwai issues da suka kewaye shi wanda kuma ba matsala ba ne, issues ne ko ina da akwai su. Gidan kowa, gidan kowace rayuwa. Ko ke kaɗai kika zaɓi ki rayu, za ki tashi wata ran a cikin daɗi a rashin kai ma haka.
To,
Abin da za mu tashi a kai kenan considerate insha Allah.
bari mu je ai ina Suleiman, za mu ba da lambar waya don a ɗan kira mu ba masu kira lokaci. 09024414961, 09024414961. Zan sake maimaitawa: 09024414961. Za a iya kiran mu, an dai ji akan abin da muka tattauna daga wancan satin zuwa yau. Wanda ya sa ma na bayar da ɗan wuri saboda na ga wancan satin ba mu samu dama ba don mun ƙarƙare ta da magana.
Na ɗaukan waya ko?
Eh, to shine na bayar da lokaci kafin lokacin da za mu ƙarƙare shirin. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barkan ku da aiki.
Barka ka dai.
Yawwa, na ga an lafiya.
Lafiya ƙalau.
Na ga to kai tsaye kuna tare da Musa ai Awal, ina kiran ku daga nan Kundila, karamar kuma tare.
To, me tambayar ka?
Alhamdulillah, na bibiye ku tun daga farko har yanzu yanzu da muku fara ba. Alhamdulillah, Allah ya saka mana da alheri.
Na'am.
To da malam, na ke ganin kana ganin kamar misali irin waɗannan matsalolin da suke ɗan kake da bayani akan su ba sa faruwa dangane da tun farkon irin kamar da aka yi wurin shiga gidan miji daga ɓangaren su mata kenan.
Okay.
To shi kenan.
Yawa, abin da nake nufi sai a nan shine kamar misali in ka ɗauki matan mu na da, za ka ga in za su tafi gidan miji, irin ɗamarar da suke yi na shiga gidan miji a matsayin ibada za a je daban da na yanzu da za su gina wani constitution wanda a kansa za su tafi da al'amuran kansu.
To. To mun gode, za ka ji amsarka.
To,
Amin, amin.
Kamar yadda mai tambaya ya yi, akwai causes, abubuwan da suke jawo matsaloli yake nufi a gidan aure, wanda gaskiya za a samu lokacin tattauna su, amma wa'innan abubuwan suna da Genesis, asalinsu mafi yawan lokaci. Akwai abubuwan da ɗabi'a ne, ɗabi'ar namiji da mace daban. Shi yasa duk mai son yin aure ya fara sanin ɗabi'a. Idan ke mace ce, ki san ɗabi'ar namiji, ɗabi'unsu na gama gari. Sannan idan kai namiji ne, ka san ɗabi'ar mace na gama gari. Sannan akwai daga cikin abubuwan da suke jawowa family background. Akwai wanda iyayensu tun daga gida, yanayin zubin gidan yana da tasiri a ɗabi'a. Tun da ka aure ta shekara 20, to wanda ya rayu a wani irin rayuwa a ciki shekara 20, ya zo sabuwar rayuwa, ba kasafai yake cirewa ba. Sannan na uku, akwai abin da ka faɗa, fahimtar ta ita yarinyar da iyayenta da rayuwa. Abin da suka fahimta da rayuwa yana da tasiri a kansa, saboda abin da ka fahimta a rayuwa shi za ka nema. Shi yasa aka ce yawanci 'ya'yan ɗan kasuwa kasuwa suke yi, 'ya'yan 'yan boko ma'aikata yawanci aiki suke, 'ya'yan jami'an tsaro yayi wahala ka samu 'ya'yansa ba su jami'an tsaro ba. Abin da ya yadda a ciki akwai sa'ada kenan, nan ɓarin zai lura. To yawanci matanmu wataran sukan yadda ana samun sa'ada ne ta hanyar mu'amala aure. Shikenan sai ya zama duk sanda za su aurar da 'ya, abin da suka damu da ita su koya mata kenan. Wasu sai su zaci a'a, da girki ake samun sa'ada, girki za su koya mata. Wasu da iya lura da gida, kwalliya, wasu kowa, amma ba wanda ba kasafai hankali yake kaiwa cewar ita rayuwar aure rayuwa ce ta gaba ɗaya.
Kwalliya.
Duka wa'innan abubuwan ana da buƙatar su.
Ana buƙatar su.
Sai dai mace ce idan ta shiga za ta gane miji da menene za ta samu sa'adar shi, ina hankalinsa ya fi kwaikwaya, sannan kuma mecece ita sa'adar. Gaskiya yawanci abin da yake faruwa kenan, maza ba su san me suke so a gun mata ba, mata ba su san me suke buƙata a gun maza ba.
Salamu alaikum.
Ayyukan alaikum salam.
To, da muke magana. Hello. To, muna jin ki. To, ta katse ta tafi. Ban sani ba ko za a ɗora. Tunda na
To saboda haka shi ya saka a yadda muke faɗar hukunce-hukuncen na wanda za mu tashi a satin da ya gabata shine considerate.
To, bari mu ji wannan. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci.
To, barka ka dai.
To, masha Allah, Aisha Hoto ce a kan layi.
To, Malama Aisha.
Kamar yadda malam ya faɗa, wallahi wasu mazan musamman kana tare da su, gashi kayanka ne fa ka samu, baka sani ba, ka taho kamar haka, ka taho da kaya a hannunka ya ɗan ɓare ya to irin wannan kin ji irin mazaje faɗan da suke wa matayensu, wallahi abin ba a cewa komai. Ina ƙara ba da gudunmawa don Allah bala ya ƙara bayani akan mazan da suke wa mataye faɗan da ya wuce hankali. Fatan za ku tashi lafiya.
To, masha Allahu, wannan dai zance ba na yau ba ne.
An ce
Eh, shi kuma bai san tsautsayi ba. Ko bari.
Eh, no. Ai akwai yanzu shi faɗa yawanci ba faɗan ba faɗa ba ne.
Lokaci, eh.
Mafi yawan lokaci daudar zance A'a, daudar zuciya ce take fitowa.
Hannunka mai sanda ne ko? To,
Saboda haka shawara ɗaya da za mu ba mata, kada ki dinga ɗaukan laifin wani personal. In yayi faɗa shi za a rubuta a littafi, kuma shi ne abin tausayi ransa ya ɓaci.
To.
To kada ki yarda ranki ya ɓaci da ɓacin ran wani.
Kawai. Ke ma ya ɓaci. Shi kenan.
Yana faɗan sa yake.
Za mu dakata.